Ya sa mu ƙara, in muna kuskure Allah ya sa mu rage. Kamar yadda aka shina yau, babban malaminmu Dr. Ahmad Bamba BUK, Allah ya karɓi ransa a wannan rana ta Juma'a, kuma an yi jana'izarsa ɗazu bayan an yi sallar Juma'a a masallacinsa na Darul Hadith. Ta wannan rana rana ce da ya kamata mu yi masa addu'a kuma mu roƙi Allah ya saka masa da alheri bisa hidima da yawa addinin Musulunci. Yau 4 kenan ga watan 6 1443, kuma 7 ga watan 1 2022. Kamar yadda ya zo, an haifi Dr. Ahmad Bamba BUK a shekarar 1940, kuma ya rasu a shekara ta 2022, shekara 82 kenan. Waɗannan shekaru na dakta 82, ko da yake wata yakan ce sun faka ko ƙasa da haka, amma dai shine abin da ya zo rasmiyan. Ya yi su ne gaba ɗaya ƙarar da su wajen neman ilimi da ba da ilimi. Wanda suka saba kamar mu da muke yawan zama da shi, in yana gaya maka wahalhalu da tafiye-tafiye da zamansa a Madina da karatu lokacin da yake jawa Hamad Al-Ansari karatu, da kuma zamansa a BUK da haɗuwarsu da Dr. Aminu Din da komawarsa BUK da kafa Darul Hadis, za ka ga gwagwarmaya ce aka shata ta ilimi. Sannan kuma Allah ya azurta shi da haƙurin koyarwa, wanda ya haƙuri ya zauna tsawon shekara 30 ya koyar da Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim da Abu Dawud da Tirmizi da Nisa'i da Ibn Majah. Waɗannan su ake kira kutubu sitta, su ne usulus sunna, duk ya karantar da su. Sannan ko bayan ya gama karantar da su ya shiga Muwaɗɗa Malikin, irin su Sunan na Darimi, da yanzu wanne ake yi, Sharhu Sunna na Bagawi ne ko to. Saboda haka kun ga ba abin da za a ce dokta sai dai a yi masa addu'a, Allah ya karɓi waɗannan ayyuka da yayi, Allah kuma ya ba shi gidan aljanna. Kuma alamomi guda uku, duk alamomin da suke nuna cewa lalle ana sa masa ran dacewa. Na farko, haƙurin karantar da sunna da ɗaukan shekaru ana yi. Duk wanda ya san shi bai san shi da ko ba sai haddathana. Me ma'anan haddathana? Ka gani, saboda yawan karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ake kiransa haddathana. To kun ga wannan shaida ce mai kyau cewa da hadisin Annabi aka san shi. Sannan na biyu, karantarwar da ya tana nan ta bazu a duniya, ta wuce Najeriya, ta wuce Afirka, da mutane da yawa sun sha mun waya daga ƙasashe su ce da Allah suna son a tura musu kasussuka da CDs na dokta za a dinga sawa a gidajen talabishin da gidajen rediyo da sauransu. Kuma ne masa magana ce duk wanda ya nema a bashi. Shi da kansa ya taɓa sawa, aka bugo da yawa aka kawo min, ne ta rarrabawa mutane masu sha'awar sa karatuttuka a gidajen rediyo da talabishin. To kun ga wannan shine. Sannan na uku, rasuwarsa ranar Juma'a da kuma irin adadin al'umma da suka halarci jana'izarsa daga ko'ina. Ranar Juma'a akwai bisharori da yawa akan wanda ya rasu ranar Juma'a. Sannan kuma ga yawan mahalarta jana'iza, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da mutum 40 suka yi masa sallah duk ba sa shirka, suka ce Allah ka yi gafara, to mutum 40 ɗin nan Allah ba zai ce ku 40 ba kwa shirka ku ce in wa na gafara in ƙi masa, ba ɗabi'ar Allah ba ce. Idan ko mutanen sun haura 100, to na ko ba sharaɗin wannan. In dai mutum 100 kowa ya shiga sau ya yi alwala ya ce Allahumma gafirhu warhamhu, to ba za a rasa mutum ɗaya da Allah zai ji wannan roƙo da ya ba. To kuma balle dubunnan mutane wanda kowa ya gani yadda aka taru bayan an yi sallar Juma'a aka yi masa sallah. To muna fatan Allah ya yafe masa, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Hidima da yawa addini da sunna Allah ya karɓa. Wasu lokuta zan baku wasu kisoshi guda huɗu na haɗuwanmu da shi da wasu abubuwa da suka faru. Za ku ji da yawa a karatu yana yawan ambaton sunana akan wasu abubuwa da suke tasowa. To za ku ji wasu abubuwa masu darussa a ciki masu yawa, musamman a lokacin da wasu ka kai ƙara cewa ya kamata a fitar da dokta daga Najeriya saboda ba ɗan Najeriya ba ne. To za ku ji irin amsoshi da bayanai, wasu ma suna da tsofaffin laccoci na da ne masu yawa akan wannan.